Ya Zahra'u na Ummu Karima. Ya Zahra'u na Ummu Karima, ya Zahra'u na gaida Ummu Abiha. Ya Zahra'u na Ummu Karima, ya Zahra'u na gaida Ummu Abiha. Bi ismika jalla sarki abun bautata, kiraye ka fari tsarkake min manufata, yabon Zahra'un da na yi za na karanta ta, akan Zahra'u na ba da raina duka fansa. Ya Zahra'u na Ummu Karima, ya Zahra'u na gaida Ummu Abiha. Ya Rabbul arshi kai salati ga abun so, tsira da daɗin aminci gun abun so, alai da sahabu har da matansa ka kwaso, kasa shirafa'u na gaida su jikokinsa. Ya Allahu na sa da shehun mutijani, sajiya liɗa ga ummati kan adanani, da barhama gausu babul husuli na zailani, da Shehu Abul futuhati yau babu kamar sa. Ya Zahra'u na da Ummu Karima, ya Zahra'u na gaida Ummu Abiha. Gare ka nake samun madadi shehu a komai, ya Shehu suka yi raju ka kara yi min maimai, komai na bida na samu dangatan komai, gausin layi gata a gun Shehu na kusa. Salamu alaiki ya Fadima babullahi, salamu alaiki ke ce makomar duka ruhi, salamu alaiki ke ce subahi da masahi, ki amsa Zahra'u dan Karimu angon Hafsa. Ya Zahra'u na da Ummu Karima, ya Zahra'u na gaida Ummu Abiha. Nana dan hallarar ilahu mafi girma, da sirrin take tasarrufin kaunu salima. Nana uwar shehi Ahmadin Yarwa ina ma, a duk sanda nake yabo na ganki kina ansa. Mai isa da girman da ta fifita, mai matsayin da babu kamar ta, waye san ki balle ya fahimta, a soki dai kawai a rabauta. Sha an bato ka ninka salati sau iyakar zubar aukati, mai isa ce madubin zati, ta haskake cikin malakuti, kuma gata nan cikin nasuti. Ko ka ganta gefen titi, idan idan ka bayi da seti, sai ka kama salati wa kaka ga Ahlul Baiti, dahe adan hadarati, jawarin cikin lahuti, mai walkiya cikin jabaruti, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Zahra'u na da Ummu Karima, ya Zahra'u na gaida Ummu Abiha. Abin da ya faru da wanda zai faru gaba ɗaya, ilahu ya bata komai tana yin sa daidai. Farko da ƙarshe Zahra'u ke ce kike daidai, ke ce kika tseratar da Musa da su Isa.
Gombe gaida kai ɗan adana ne da dukkan masoya ga Zahara.